Shida.
Daidai da 20 ga watan Satumba 2024, a wannan masallaci da yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, kusa da gidan Rediyon Express. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu mabambanta a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda malam ya ce wani abu a taƙaice, duba da yanayi na lokaci. So na yi nawaici in yi maganganu guda biyu akan abubuwa guda biyu. Na farko dai akan sha'anin masallaci. Menene masallaci, wane ne masallaci, da kuma abin da ya shafi, kamar yadda malam ya gabatar tun kafin a nan, sunan masallaci da abin da ya shafi a sauransu. Na farko dai abin da ya shafi masallaci, shi masallaci ɗakin Allah ne. Ba ɗaki na ba ne, ba ɗakin ka ba ne, shi kansa wanda ya gina bai da iko da shi. Daga ran da mutum ya gina masallaci, to ya tashi daga nasa. Daga zarar da ya kammala gininsa ya ba da mukullin wa al'ummar unguwa, to masallacin ya tashi daga sunan masallacin nasa. Sai dai a dinga ambatawa da sunan cewa shi ya gina, amma ba nasa ba ne. Ya zama na al'ummar musulmi baki ɗaya. Misali dai, kamar yadda a cikin musulunci ba mu da masallatai kamar guda uku nan. Na farko masallacin Harami na Makka kenan. Na biyu masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine masallacin Baitul Maqdis wanda yake garin Falastinu a yanzu. To waɗannan masallatai, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana da sauran abun da yake wayi wannan, shi duk lokacin da aka ce wannan masallaci ne, duk wani aibu da wani bola da shara ba gurin tarawa ba ne. Masallaci ba gurin hira ba ne. Masallaci ba gurin kasuwa ba ne. Dan har Manzon Allah yana addu'a yana cewa Allah kai ya sanya albarka ga mutumin da ya mai da masallaci gurin kasuwancinsa. Har yana addu'a ga wanda ya sanya masallaci ya zama gurin hirarsa, ya zama rayuwarsa ba ta albarka ba. Allah ka tsare. Abu na gaba, shi masallaci ba gurin tara shara ba ne. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya yi ta kaki ya zub da yawo a cikin masallaci, manzo Allah ya ce wannan tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi. Allah ka tsare. Wani kaulin ma hadisin manzo Allah ya ce ya kusata a mai da mutum fuskarsa ta zama ta jaki, saboda munin abin da a ce masallaci mutum ya zub da yawo. Shi yasa zaka ga masallatai ana aji irin abin zuba yawo wanda yake kurtu kenan, ana zubawa don larura ta yau da gobe. Wannan duk babu ne. Don haka shi masallaci kuma kala daban-daban ne. Akwai kala biyu ne: akwai masallaci wanda yake na Allah, akwai kuma masjidud dirar. Masallaci na Allah shine wanda aka gina dan Allah, aka wa Allah, duk abin da za a yi kuma dan Allah ake. Akwai kuma masjidud dirar. Masjidud dirar shine masallaci wanda ba dan Allah aka gina. Na biyu ko masallaci ne wanda yake kawo tafriqan bainan nasu, kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Duk masallacin da yake raba kan al'umma, wannan shine masjidud dirar, ma'ana masallacin shedan kenan. To Allah ka tsare wannan masallaci daga wannan aiki da jagororinsa gabaki ɗaya, tsare su daga raba kawukan al'umma. Sannan abu na gaba, abin da ya shafi haƙƙin masallaci. Idan aka ce masallaci, kamar yadda malam ya faɗa, la salata bi jaril masjidi illa fil masjidi, babu sallah ga makocin masallaci sai a cikin masallaci. Ma'anar haka shine duk wanda a zamanance, sai mu ɗauki abincin da muna zamani, duk wanda lasifika sauti yake jiyar masa, in dai daga inda yake babu wani masallaci sai wannan da ake wannan sallah, to ba shi da sallah in dai bai zo wannan masallacin. Dole wajibi ne mutum ya zo sallar jami'i, illa sai dai da larura ta ruwa ko rashin lafiya ko wani uzuri ne wanda musulunci shi, kamar yadda yake larura, uzuri karɓaɓɓe ne a musulunci, komai girmansa komai ƙanƙantarsa. In dai mutum ya ba da hanzari, to musulunci zai karɓa. Abu na gaba kuma shine amanar masallaci. Idan aka ce an danka amanar masallaci wa mai kula da shi, na farko liman shine shugaban masallaci. Babu wani shugaba sama da liman. Liman shine shugaban masallaci. Kuma abin da ya shafi harkar limanci da karantarwa shine abin da liman yake huruminsa. Idan ba a yi shara a masallaci ba, ba za a tuhumi liman ba. Wanda suke kula da kwamitin masallaci, share-share da canza kwai da waye da waye, wannan su suke da alhaki. Eh, kada abin da ya zamanto a lalace a zamani, za ga mutane an zo Gaggawa da sauransu, komai ana ɗora liman, saboda shi liman yana da haƙuri a gurare da dama ba za ka ga yi magana ba. To duk irin waɗannan abubuwa yana da kyau mu kula mu kiyaye su domin zaman lafiyar mu a cikin addinin Allah. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba kuma wajen kula da lokutan sallah. Mai kiran sallah ya kula, shi yake da haƙƙin shi kuma lokaci idan ya iya kira sallah. Idan lokaci bai ba, ba zai kira sallah ba. Sannan manzo Allah hadisi yake ce mana da a yi sallah lokacin ta ba shi ya fi alheri sama da a jinkirta ta a ce sai an jima ko lokacin ta ya fita a ce ƙara'i kenan. Da a ce ka zo kai azahar ko la'asar ko magriba ko isha lokacin ta bai ba. Ka ga riga malam masallaci to Allah ka tsare. To dan haka ladan shi yake da haƙƙin kiran sallah da sanin lokutan sallah. Allah ya kawo mu zamani da yawa mu malamanmu da muke karatu a gabansu a cikin zauruka ana karantar da abubuwan da suka shafi ilimin falaki. Ilimin falaki shine ilimin sanin lokutan sallah. Ko da kalandar nan ko ba kalanda, idan ka koyi wannan ilimin a matsayinka na ladan zai taimaka. Da an ce wannan lokacin sallah ne, baka buƙatar ka duba kalanda, da ka ga yanayin rana daga taku kaza zuwa kaza, daga yanayi kaza, daga yanayin yadda tafiyar rana da wata suke, ka san lokaci kaza mukutarin sallah daga lokaci ya fita lokaci kaza zai shiga. To amma zamani ya zo, duk da hakan mai sauƙi ne, to amma kuma ya jefa mutane cikin wani shubuha mai girman gaske. Da yawa za ka ga wanda suke amfani da kalanda sukan ƙalubalanci waɗanda suke wato amfani da wannan lokuta wanda suke shine mafi sani daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya tabbatar mana cewa kamar lokacin azahar, lokacin la'asar, magriba, isha da sauransu. Zazalatu shamsi waqtu salatu zuhur. Idan rana ta karya, idan ta karya 12:30 lokacin sallah azahar yayi, 12:40 ko ɗaya daidai lokacin azahar in dai ya shiga ta karya to lokaci yayi. Abin da dai ake so ka tabbatar da wannan zawalin ya karya. Ya ake gane zawali? Shine lokacin da kana tsaye rana ka kalli gabas kaga inuwarka ta karkata gabanka kaɗan, to wannan lokacin azahar yayi. To ko ƙarfe nawa ta yi wannan lokaci yayi, ba ruwanka da duban kalanda ko duban wani abu makamancin haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Haka azahar, haka la'asar, haka magriba, haka na isha, haka na asuba. To wannan manzo Allah ya koyar da mu. Sannan kuma abubuwan da muke a cikin harkar zamani, musamman lokuta na salloli kamar magriba da isha lokacin ruwa, sai muna yi wa limamanmu uzuri. Idan liman ya ce ba zai haɗe sallah ba ana ruwa, bai da laifi, ra'ayinsa ne, musulunci ya ba shi dama. Idan ya haɗe daga ganin hadiri, musulunci ya ba shi dama. Illa iyaka dai akwai kowace mazhaba, musamman mu da muke bin mazhabin Imamu na Imamu Malik, akwai sharuɗa wanda sai an cika su ake yin sallar haɗe wato magriba da isha da sauransu lokacin ruwa. Haka na iya Shafi'iyya, haka na Hanbaliya, haka na Hanafiya da sauransu dai, wallahu musta'an. Wannan dai a taƙaice abin da ya shafi masallaci da kula da shi, sai an yi haƙuri. Shugabanci da jagorancin al'umma abu ne mai girma, ba kowa ne ke iya shi ba sai wanda Allah ya nufa. Sai an yi haƙuri da mu masu sallar, da mu masu kula da masallacin, da mu masu jan sallar gaba ɗaya, sai an yi haƙuri da juna. Dan wani idan ya faɗa ma wata magana wanda yake bai kai ma ɗan cikinka ba zai ga zai faɗa ma magana, to sai kai haƙuri. Wani kuma bai kai ma ya gaya ma ba zai gaya ma, to sai kai haƙuri. To amma muka yi haƙuri sai ga an zauna lafiya. Dama me ake so? A gudu tare a tsira tare zuwa aljanna. Allah ka datar da mu. Abu na dai gaba a cikin abin da ya shafi sha'anin masallaci, kamar yadda yake, sai mun yi haƙuri da abin da yake na yau da kullum na masallaci. Yau za a iya cewa fanka ta lalace, yau za a iya cewa kwai ya lalace, yau za a iya cewa kaza ya lalace da sauransu. To kada a ce wai lalle lalle idan da sai mai gidan ko wanda ya gina ya zo ya gyara. Akwai makota. Amfanin masallaci da ya zama community kenan, na kowa da kowa ne. Kuma kamar yadda wannan ake sa ran insha Allah zai zama jami'i, ma'ana masallacin juma'a. To idan ana tarairayarsa, ana rabbantakarsa tun daga yanzu, ana haɗa ƙarfi da ƙarfi,
Shine zai ba da damar yin.
Shine zai ba da damar ci gaba da masallacin yana tafiya har zuwa inda ba a yi tsammani. Amma bari in ba da wani misali guda ɗaya. Akwai masallaci wanda na sani, ko in ce ma kai tsaye wanda nake sallah, wanda nake jagoranci. Sai a iya kwana ɗaya biyu a ce kwai ya lalace ba tare da an canza ba, kuma a cikin GRA ɗin nan, ba tare da an gyara ba. In ka ga wanda za su yi sallah, yawanci duk masu kuɗi ne, amma ni liman da sauran yaku bayi su ne wanda suke talakawa. To ya liman zai iya can ɗaukan ɗawainiyar kwai ya ji ma da cikinsa? Ya wanda suke zuwa sallah ba za su iya ba. Amma wanda suke da ƙarfi su za su yi, ma'ana masu kuɗin gurin. Duk lokacin da Allah ya baka dama, ba yana nufin kai kaɗai za ka ci kai kaɗai ba. In ma ba za ka yi wa mutane ba, to ga addinin Allah kai masa. Masallaci shine abu na farko da za ka fara bi ma Allah, tun da yanzu ba lokacin yaƙi ba ne da za a ce a kawo za a tafi yaƙi. Masallaci za a fara yawa. Idan aka gyara masallaci to shikenan, sai a samu nutsuwar yin ibada da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan abu na gaba, haƙuri, musamman makota wanda ƙarar sauti zai ke kaiwa kunnuwansu, sai an yi haƙuri. Kamar wannan karatun yanzu, watakila akwai wanda ba shi da lafiya, za mu iya shiga haƙƙinsa. To duk wannan sai mun yi haƙuri da juna, sai mun ke yafar juna, da mu da muka yi da wanda suka ji ko muka shiga haƙƙinsu, sai sun yi haƙuri. Haka na da asuba, wani ƙara kiran sallar ce kaɗai za ta tashe shi, kuma zai ji ba daɗi, zai ji an takura mai, an cuce shi. To sai ya yi haƙuri, tunda dai shi addinin Allah ɗan sauƙi ne, addinin musulunci ko bai yadda a shiga haƙƙin wani ba. To sai mun yi haƙuri ga baki ɗayanmu, sai mun ke yaɓar junanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan kuma akwai abubuwa da dama wanda idan ya kamata, na farko a yi wa masallaci kwamiti, kwamiti kuma a ce a mai gida na gaba, mai gida na baya, mai gida na gefe su ne za su zo su yi wannan kwamitin, wane shugaban kwamiti, wane na biyu, wane kaza, wane kaza, don dai a samar wa masallaci kuɗin shiga. Abu na biyu kuma, dan idan wani abu na masallaci ya tashi, a wakilta wani a ce ka je ka sanar da duk wanda muke ganin fuskokinsu lokutan sallah, sawa'un ɗaurin aure ne, sawa'un suna ne idan irin masallatanmu ne. Abu na biyu kuma, sawa'un irin karatun nan za a ce to a faɗa cewar yau za mu yi karatu ko gobe a ko kaza kaza da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abu na biyu sai kamar yadda shi a limamin wannan masallaci ma da ya kira da kuma shi jagoran masallacin, kamar yadda suka ambata abin da ya shafi shi masallacin, aka ce an sanya masa suna Masjidu Ahbabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, masallacin masoya manzon Allah da Hausa ke. Wannan suna da wannan al'amari gabaki ɗayansa abun ƙaye, gabaki ɗayansa abun ƙaye. Na farko sabon masallaci, na biyu suna wanda yake babu kamarsa, na uku kuma musamman ga mu Muhammadawa. In na ce Muhammadawa, ina nufin dukkanin wani wanda yake mu'amalantar ɗariƙun sufai, wanda ma baya mu'amalanta su, duk mun yi gamayya a cikin son manzon Allah. To amma abu ne ukun da zan faɗa shine muna cikin watan Maulidi, wanda mu a gurinmu wata ne mai girman gaske, watan da aka haifi manzon Allah. Sai aka zo za a buɗe masallaci sabo, sai aka ce wannan sabon masallacin sunansa masallacin masoya manzon Allah. To mu yau sai mu ce yanzu wannan zaman da muke maulidi muke, dan ba wani abu ne maulidin ba, dama a zauna a faɗakar da juna, a tunatar da juna waye manzon Allah, a faɗa wa juna manzon Allah, a yi murna da farin ciki kawai a tayi, shine maulidi. Sai dai Bahaushe yake cewa akwai kuma maulidi, bayan maulidi akwai maulidi. Maulidi shine a yi wannan karatun, maulidin kuma shine a ci abinci, a sha lemo, a sha ruwa, a yi farin ciki, farin ciki kan farin ciki, daɗi kan daɗi. To wannan duk in an yi ba a yi laifi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan sanyawa wannan masallaci da aka yi suna da cewar masallacin masoya manzon Allah, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, Allah ka tabbatar, Allah ka faranta dukkanin zukatan wanda suka zo wannan masallaci da wanda suka ba da gudunmawa, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da wanda za su ci gaba da ɗawainiya har ila yawmul qiyamati. Allah ka sada mu da manzon Allah, Allah ka sada mu da manzon Allah, Allah ka zamanto manzon Allah ya zamanto shine jagoran mu a duniya da lahira.
Ka sanya mu masu bin sunnar Manzon Allah a fili da koyi, ka sanya mu masu bin sunnar Manzon Allah a ko'ina, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kamar yadda dama tun kafin yanzu malam ya gaya mun, na ɗan tanadi wani abu wanda in na zo wannan guri mai albarka za mu faɗa akan abin da ya shafi soyayyar manzon Allah. Tunda dai duk wanda ya zauna uzurinsa ina jin ya ƙare, shine dalilin da yasa, ko kuma koda da mai uzuri ya aje uzurin domin tunatar da juna addinin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Idan muka ɗauki abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye mana a cikin littafinsa na Alƙur'ani mai girma da abin da ya kewayi wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana nuni a cikin Alƙur'ani cewar babu wani abin da za a yi farin ciki da shi, tunda idan an ce masallacin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san sai an yi wani abu ne babba ake sanya wa wani abu suna. Misali sai a ce yanzu saboda watakila shi limamin ko mai gidan ko kuma 'yan kwamiti su ne suke masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai shauki ya ɗibi wanda ya kawo shawarar a sanya wa sunan masallacin haka, sai aka sanya mai. To idan wannan da aka yi, menene ainihinsa a musulunci? Menene ainihin hakikalin wannan al'amari da aka yi? Na farko dai idan muka koma cikin Alkur'ani a cikin suratu Ali Imrana, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim.
Fattabi'uni yuhibbukum Allah
Allah yana cewa kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce in har kun ce kuna son Allah, manzon Allah za ku bi, fattabi'uni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya za a bi manzon Allah? Ai ba za ka bi manzon Allah ba sai ka kasance masoyinsa. Kana bin wanda kake so, duk mutumin da baka son sa baka bin sa. Idan kana son mutum za ka ga shine ake cewa ana yi masa makauniyar soyayya. To mu ba makauniyar soyayya muke manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Soyayya ce wacce take ido a buɗe domin zai kai mu gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana in kun ce kuna son Allah, to manzon Allah zai. An gane, in an ce ana son Allah, manzon Allah za a yi, domin shi ya san waye Allah. Ni da kai ba mu san Allah ba, ba mu san waye Allah ba, mu san ya za a ba Allah ba. Amma manzon Allah ya zo ya gaya mana ga yadda za a yi sallah, ga yadda za a yi azumi, ga yadda za a yi tsarki, ga yadda za a yi alwala, ga yadda za a yi, ga duk sai da ya koya mana. Har a gurare da dama a cikin sallah yana cewa sallu kamar ra'aytu muni ko ku salli, ku sallah kamar yadda kuka ga ina. A wajen aikin hajji yana cewa ku zo anni manasika ku kurki dukkanin abin da yake na aikin hajjin ku da gare sallallahu alaihi wasallam. To da sauran ire-iren waɗannan. To mu a gurinmu wannan buɗe masallaci rahama ce, ni'ima ce ta Allah. Domin idan ka kalla tun daga bakin Tarauni har zuwa ka kai ƙarshen kan Lami da Kiristan, za ka sai ka tambaya masallatai nawa ne, akwai ƙarancinsu. Wanda duk da yana daga cikin alamun tashin alkiyama yawaita masallaci kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To amma kuma yawaita masallaci yana nuna alamun yawan al'ummar mutane, tunda kullum population karuwa yake. Idan da mutane 100 ne a unguwar da yanzu ina jin mun kai 1000, kullum karuwa ake, da wanda suke ƴan kasuwa, da wanda suke ake haihuwa, da sauran mutane daban-daban. To wannan yasa sai a ƙara buɗe masallaci, domin idan can ana cika to nan kuma sai a samu ake zuwa. Kaga an samu ci gaba a musulunci. Tunda idan ka kalli ka je cikin Badawa, tsakanin coci da coci da coci da coci da coci sai ka lissafa sun fi kaza, kullum sababbi ake buɗewa. Saboda me? Suna ganin ci gaba ne a gurin su. To ya mu ba za mu yi ba? Yanzu abin da ya karanci kenan, mafiya yawan mawadata da za su gane cewar wannan hanyar ta Allah gina masallaci ba ƙaramin lamari ba ne. Wallahi da duk inda yake lungu da sako sai suke zuwa suna gina masallaci domin su samu ladan a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe mu da yin haka. Abu na biyu shine sai mu farin ciki mu gode ma Allah da wannan sabon masallaci da aka yi, kuma da sanya masa suna masallacin masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani.
Yake cewa kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ka gaya musu ya Rasulullahi, ka gaya musu ya Rasulullahi, bi fadlillahi wa rahmatihi, da falalar Allah Tabaraka wa ta'ala da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, su ne abun nema, su ne kuma abun yi wa farin ciki idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ni'ima ga bayinsa. To a nan gurin idan muka ɗauka kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce bi fadlillahi a nan gurin, kulli bi fadlillahi a nan gurin shine falalar Ubangiji, shine musulunci. Wasu suka ce alqur'ani. Wa bi rahmatihi, rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, malaman tafsiri a nan suka ce shine manzon Allah. Kamar yadda Allah yake cewa inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira. A wani gurin kuma yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah yake cewa ba mu aiko ka ba sai dan ka zo ka zama rahama ga talikai baki ɗayan su. Manzon Allah kuma ya zo ya zama rahama gare mu, ya zama jin kai. Duk da wani hadisi na manzon Allah yana gaya mana, sahabbai suna tambayar manzon Allah, ya Rasulullahi, waye zai shiga aljanna dan aikinsa? Sai manzon Allah yake cewa babu wanda zai shiga aljanna dan aikinsa. Duk wanda zai shiga aljanna zai shiga ne dan rahamar Ubangiji. Rahamar Ubangiji kuma shine manzon Allah, kamar yadda ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan abu na gaba a gurguje, saboda lokaci, idan aka ɗauki soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda alƙali ya faɗa a cikin Ashafa, wanda ya kawo yabon manzon Allah, sifofin manzon Allah, da tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa babu wani al'amari na masoyi illa biyayya ga shi da abin da ya zo da shi. Idan ka ce kana son manzon Allah, ya ce a gani cikin ɗabi'unka, ya zama da an ganka za a ce wannan mutumin kirki mai gaskiya ne, mai haƙuri ne, mai juriya ne, mai kyauta ne, kamar yadda babu duk waɗannan abubuwan babu manzon Allah. To kai ma sai a ga kana kwatantawa domin koyi da abun ƙaunarka. Sannan kuma bi da abin da ya zo da shi. Idan kana bi da abin da manzon Allah ya zo da shi, kana daɗa tabbatarwa da kanka da mutane cewar kai mai bibiyar masoyinka ne. Amma idan ba ka bin abin da manzon Allah ya zo da shi, kai ne zalunci, kai ne ha'inci, kai ne kaza, kai ne kaza. Haka akwai rauni cikin soyayya. Ba za a ce babu gaba ɗaya ba, amma akwai rauni a cikinta. Dan ba za a ce ga mutumin da baya son manzon Allah ba, ni ban yadda akwai. Wallahi tallahi ban yadda a ce ga wani, illa iyaka sai dai ka samu wanda ba musulmi ba, shi ne kawai za ka ce wannan baya son manzon Allah. Amma in dai wannan musulmi ne, komai ƙiyayyarka da shi saboda bambancin firka na addini, wani ɗan kaza ne, to ba kan kai mai rashin adalcin cewa baya son manzon Allah. Manzon Allah abun son kowa ne. Abun son kowa ne. Dabbobi da suke kan tudu, dabbobi da suke cikin ruwa, dabbobi da suke ko'ina, duk suna son manzon Allah. To bari kuma a ce ga wani ɗan adam musulmi da baya son manzon Allah. Haka abun kamar abu ne wanda yake mawuyaci. Sannan abu na biyu, idan muka ɗauko a cikin hadisin nan wanda al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito a cikin abin da ya shafi kisar Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, wata rana sai manzon Allah ya riƙe hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar dan Al-Khattab yake cewa ya Rasulullahi, wallahi na fi son ka fiye da komai banda kaina. Na fi son ka fiye da komai da kowa amma banda kaina. Sai manzon Allah ya ce a'a, Sayyidina Umar, ka fi son kanka da ni yanzu, soyayyarka a ce ta fi ka fi son kanka da ni. Sai Sayyidina Umar ya dawo ya ce ya Rasulullahi, to wallahi yanzu na fi son ka fiye da kaina, fiye da babana, fiye da babata, fiye da komai da kowa na. Manzo Allah ya ce al'an, al'an ya Umar, yanzu ne, yanzu soyayyarka ta cika. Amma da soyayyarka ba ta cika ba, shine kake ji ake cewa raina fansa, raina fansa da na iyaye na gare ka ya Rasulullahi. Ma'ana za ka iya ba da rayuwarka don rayuwar manzon Allah. Dan dai ba mu da lokaci, amma da a ce da lokaci da mun ɗan kawo a taƙaice kisar abin da ya faru lokacin yaƙin Uhud. Kaga yadda jarumai suka Gaba da rayuwarsu suka dinga kariya ga manzon Allah. Kai mu ɗauko ma kawai Sayyidina Abubakar lokacin hijira da lokacin cikin kogo. Sayyidina Abubakar ya dinga tare duk wani abu da zai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace gara abu ya same ni da a ce ya same ka ya Rasulullahi. Amma yanzu da duk mu ba haka muke ba. Manzon Allah ma wani a baki muke faɗa. Akwai dai soyayyar amma a baki ta fi, a baki ta fi yawa. To Allah ka ƙara mana ita. Allah ka ƙara mana soyayyar manzon Allah. Allah kashe mu ka bar mu a soyayyar manzon Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani yake gaya mana qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin taraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilillahi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri Allahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah yake cewa kun ka gaya musu ya Rasulullahi, in kana aba'ukum, idan ya zamanto iyayenku kuka fi so, ka fi son babanka da babanka sama da manzon Allah, sama da Allah, wa abna'ukum, ka fi son ƴaƴanka, a ce wannan ɗanka ne, ka fi son sa sama da manzon Allah, sama da Allah, wa ikwanukum, ka fi son ƴan uwanka sama da manzon Allah da Allah, wa azwajukum, kun fi son mace kun ku sama da Allah da manzon Allah, wa ashiratukum, kun fi son dangogin, ma'anar dangogi dangi kenan, family, ƴan uwa, kun fi son su, wa amwalik taraftumuha, da dukiyoyin da kuka tara su kun fi son su, wa tijaratan takshawna kasadaha, da wani kasuwanci na duniya kankane da kuka gina shi wanda kuke tsoron lalacewarsa. Ahabba, Allah yake cewa ahabba ilaikum, ya fi soyuwa zuwa gare ku, kuka bari san waɗannan ‘ya'ya da dukiya da gidaje da kasuwanci ya fi soyuwa gare ku sama da Allah da manzansa. Ahabbu ilaikum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku jira ta abin da Allah ya turo. Duk shine halin da muke ciki yanzu. An watsar da sha'anin Allah, an watsar da sha'anin manzon Allah. Yanzu a nan wurin watakila in ka cire malam liman, watakila ni ko malam ko malam ko malam, watakila muna yi wa kanmu birthday. Ko an san birthday, murna karewar shekara. Idan ba ka yi kare wa 'ya'yanka, in ba ka yi wa 'ya'yanka kana taya wani murna, murna ina taya ka murna shekarar ka ta ƙare. Ka ji abun bakin ciki ba wai shekarar ka ta ƙare, wai za a taya ka murna. Wace murna za a yi? Shekarar kwanan ka yana ƙare, kana kusantar kabari wai kana murna. Wani balarabe yake cewa shi bai taɓa ganin magana ta rashin hankali ba gurin bature sai wannan. Ya kai da kake kusantar kabari kuma wai kake murna? Saboda shi balarabe yawancin sa bai fiye son mutuwa. Duk da wannan ɗabi'a ce ta kowa, haka Allah ya kowa baya son mutuwa. Amma shi bature murna yake ma shekararsa ta ƙare. To kana yi wa kanka, kana yi wa 'ya'yanka, kana yi wa matarka, ana duk irin abubuwa na launching na waye da sauransu ana yi a zamanance da sauran abubuwa. Amma a ce ba za ka iya tara mabukata ka ciyar da su don manzon Allah, don Allah, a ga akwai matsala. Kana yin duk abin da kake, ina jin kek na ƙasa akwai ɗan 1,000, amma mafi tsada irin wanda ni da kai ba za mu iya siyi ba, akwai ɗan 100,000, akwai ɗan 200,000 wanda za a zo a ce za a yi amfani da shi. To mafi yawan lokuta idan aka zo za a yi wannan amfani, idan ka kalla za ka ga wannan kuɗin idan da za a yi wata hidima ta addinin Allah da ya bi. Ba mu ce kar a yi ba, ni ba na ganin yin birthday haramun, ba na da wannan ra'ayi. Balle illa iyaka in kana da shi ka yi, in ba ka da shi ka yi, kai kake ƙarar da rayuwarka a banza, kai kake ɓata lokacinka a banza. Amma dai ni a guna da fahimta ta da ta malamai na ba haramun ba ne don mutum ya zauna yau kansa birthday, ya yanka kek, ya an bashi a baki ko ya bayar, ni ba na ganin hakan a mazaunin wani abu ne. Illa iyaka ne kasancewar yadda rayuwarka take karewa za ka je ne ka haɗu da Allah. Yauwa shi ne kawai, ba wani abu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan aya da muka yi magana tana mana nuni zuwa ga cewar kada mu kuskura mu shagaltar da san waɗannan abubuwan a duniyance sama da san Allah da manzon Allah.
Idan muka ɗauka kamar yadda na faɗa na ce tun a farko cewa idan muka ɗauka za mu iya cewa mu abu muna yin maulidi ne a yanzu haka. Idan muka ɗauka wanda ba su yi muna tare da su a nan, su ma muna musharaka da su ne cikin soyayyar manzo Allah. Dan da kiɗa aka kunna da tuni an watsi, da tuni an watsi ba za a zauna ba. To amma da yake annaba ake faɗa kuma a cikin masallaci, kaga kowannen mai a zauna ana saurara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Akwai abubuwan da yawa kuma mutane da yawa, duba da yanayi na lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan masallaci, da wanda ya gina wannan masallaci, da sauran 'yan kwamitin wannan masallaci, da kuma jagororin wannan masallaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nauye mizani ya kai gaban annabi, ya kuma nauye lada ya kan magabata. Malaman mu ilmu wal qur'ani wa sunan wa tafsirin, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya yafe mana wannan kuncin rayuwa da.